Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Trump ya ce Amurka na tattaunawa mai mahimmanci da abin da ya bayyana a matsayin sabuwar gwamnati mai hankali ta Iran da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ake yi. A wani sako da ya wallafa a shafin sada zumunta, ya sake nanata barazanar kai hari kan cibiyoyin samar da wutar lantarki da rijiyoyin mai da kuma tsibirin Kharg, inda Iran ke samun yawancin man da take fitarwa. Tun da farko Ismail Baghaei, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran, ya ce ba wata tattaunawa kai tsaye da ƙasar ke yi a yanzu haka da Amurka, inda ya ce bukatun Amurkan sun yi tsauri, sun wuce gona da iri kuma sun wuce tunani. A gefe guda kuma, kafofin yada labaran Amurka na ba da rahoton cewa ɗaruruwan sojojin Amurka na musamman da kuma dubban sojojin ruwa na yankin yanzu haka. Ministan harkokin wajen Iran ya gargaɗi Amurka da Isra'ila da masu goya musu baya kan kar su kuskura su ɗauki abin da ya kira wani mataki na tsokana kan mashigin Hormuz. Abbas Araghchi ya bayyana hakan ne ta wayar tarho da takwaransa na Faransa Jean-Noel Barrot. Sai dai har yanzu Mr. Barrot bai ce uffan ba. Mr. Araghchi ya kuma soki wasu gwamnatocin Turai da yin biris da hare-haren da Amurka ta kai kan fararen hulan Iran. Ya zarge su da mayar da hankali kawai kan tattalin arziki, wato illar tattalin arziki da rikicin ya haifar. Mr. Araghchi ya ce mashigar ruwa mai matukar mahimmanci wajen fitar da man fetur da iskar gas daga yankin Gulf an rufe shi ne kawai ga jiragen ruwa da ƙasashen da ke da hannu wajen kaiwa Iran hare-hare. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kashe ƙarin jami'an wanzar da zaman lafiya biyu a kudancin Lebanon a hari karo na biyu da ya shafi tawagar wanzar da zaman lafiya na majalisar a ƙasar cikin sa'o'i 24. Wata sanarwa da aka fitar ta ce mutanen biyu sun mutu ne bayan fashewar wani abu da ba a san kowane ne ya dasa ba, wanda ya tashi da motar da suke ciki, sannan kuma ya kai ga jikkatar wasu jami'an biyu.
This comes today after escalation, more
Wakilar BBC ta ce harin yau na zuwa ne a yayin da ake samun karuwar hare-hare ta sama a kudancin babban birnin ƙasar Beirut da ma kudancin ƙasar. Tun da farko ma rundunar sojin Lebanon ta ce wani harin da Isra'ila ta kai ya sanadiyar mutuwar wani sojan ƙasar a hari na farko da aka kai kai tsaye kan sansanin sojin su tun farkon yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Karancin man fetur a ƙasar Ethiopia ya tilastawa wasu hukumomin gwamnati baiwa ma'aikatansu hutu yayin da katsewar samar da man da ke da alaƙa da yaƙin Iran ke ƙara ta'azzara. Wata ma'aikatar gwamnati ta shaidawa dukkan ma'aikatanta su ɗauki duk wani hutu na shekara da ba su yi amfani da su ba nan da kwanaki 2. Gwamnati ta ce wajibi ne a tattalin man da ya rage don ayyuka masu muhimmanci.
In cities like Addis Ababa and Hawassa, motorists say they have to wait up to 3 days for diesel at some queues at petrol stations stretching over 2 kilometers.
Wakilin BBC ya ce a birane kamar su Addis Ababa da Hawassa, masu ababen hawa sun ce sukan shafe kwanaki 3 a kan layi a wasu gidajen mai, kuma layukan kan kai tsawon sama da kilomita 2. Ƙasar Ethiopia ta dogara ne sosai kan shigo da mai daga ƙasashen yankin Gulf. An mayar da wasu yara Falasɗinawa da dama ga iyalansu waɗanda aka fitar da su daga yankin a watan Nuwamban 2023 saboda kasancewarsu cikin haɗari a lokacin suna jarirai. Jariran dai sun kasance a cikin na'urar taimakawa jarirai bakwaini a asibitin Shifa da ke birnin Gaza a lokacin da sojojin Isra'ila suka kai musu hari, saboda a cewar su Hamas na amfani da asibitin a matsayin hedkwatar su.
Two died, but 31 were evacuated by the Red Crescent.
Wakilin BBC ya ce biyu daga cikin jariran sun mutu, amma ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta kwashe 31. Daga bisani aka kai yawancinsu Masar don samun kulawa. A yanzu bayan shekaru 2.5 an mayar da akalla takwas daga cikinsu gida. Ɗaya daga cikin iyayen yaran ta shaida wa BBC cewa bata san abin da ya faru da jaririyarta ba tsawon shekara guda, kuma a yanzu tana fatan 'yarta za ta yarda da ita da ma danginta. To ƙarshen labaran duniyar kenan ki kan mashigar Hormuz.
Ƙasar na ganin lamura za su dagule ƙwarai da gaske idan har kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauki mataki kan ƙasar ta Iran a game da wannan yanayi. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ga dukkan alamu lamarin ya ɗauki wani sabon salo ta hanyar ƙara taɓarɓarewa da gurɓacewa. Idan har kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ɗauki wani mataki game da Tehran, ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran ya sanar da cewa maganar mashigar Hormuz na ƙara rikidewa ta ɗauka wani sabon salo. Lamarin zai taɓarɓare ya kuma lalace baki ɗaya idan har kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya shigo cikin lamarin ta ɗauka wani mataki kan ƙasar ta Iran. Abbas Araghchi, ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran, ya sanar da haka ne a lokacin wata tattaunawa ta wayar talho da takwaran shi Jean-Noel Barrot na ƙasar Faransa. To sai dai Jean-Noel Barrot bai ce ufun ba kan tsokacin, inda ministan na ƙasar ta Iran ya ci gaba da yin ƙorafi kan shugabannin ƙasashen Turai ganin yadda suka yi burus suka yi watsi da magana hare-hare da ƙasar Isra'ila da Amurka ke kaiwa kan fararen hula ƙasar Iran. Yana kuma zargin su da fuskantar lamuran tattalin arziki kawai da tashin hankalin zai iya haddasawa. Ministan ƙasar ta Iran ya sanar da cewa mashigar Hormuz ta kasance wata hanyar rayuwa ta teku da jiragen ruwa ke bi ɗauke da mai da iskar gas daga yankin ƙasashen tekun Fasha, kuma an rufe ta ruf ga jirage daga ƙasashen da ka shiga cikin jeran masu kai hare-haren sojoji ga ƙasar ta Iran.
To a gaishe da Abdu Halilu da wannan rahoto. To idan muka je Najeriya, tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya shiga jam'iyyar ADC tare da magoya bayansa bayan ficewarsa daga jam'iyyar NNPP mai littafi. An gudanar da bikin komawarsa ne a gidansa da ke Kano, inda shugabannin jam'iyyar da ɗimbin magoya bayansa suka hallara domin tarbarsa. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaradin Lawan ya aiko mana.
Yadda magoya bayan jagoran Kwankwasiyar kenan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suke masa jinjina da kirari a wajen taron komawarsa jam'iyyar ADC a birnin Kano. Tun kafin sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP, bayanai ke nuna cewa jam'iyyar ADC zai shiga. Tsohon gwamnan ya karɓi katin jam'iyyar ta ADC a gaban dandazon magoya bayansa a gidansa, inda kuma ya buƙace su da su koma gida sai rajistar jam'iyyar don zama mamba.
A je a rijista, muna kira ga dukkanin scholars, muna kira da 'yan social media, muna kira da 'yan caucus, muna kira ga shugabannin jam'iyyun mu duk da muke da su a wannan jiha da lallai su tabbatar da cewa kowa da kowa ya yi rijista. Wannan rijista tana da muhimmanci domin aikin da za a yi ta lokacin zaɓe a jihar Kano da ma ƙasar nan, muna so a samu canji.
Gangan jam'iyyar ADC a matakin ƙasa, ciki har da shugabanta Sanata David Mark da sakataranta Rauf Aregbesola, sai Aminu Waziri Tambuwal da John Odigie Oyegun, sai Peter Obi, sannan kuma akwai irin su Malam Aminu Ibrahim Ringim daga Jigawa. Ga ƙarin bayanin da ya min.
Taro ya yi kuma ƙasa duk baki ɗaya kowanne babba ya zo, tunda ka san shi taro ne na Northwest, ba taro ne na ƙasa ba, amma duk manyan ƙasar gabaki ɗaya babu wanda bai zo ba. Atiku ne kawai bai samu zuwa ba, kuma akwai dalilin da ya hana shi. So dukkaninmu kowa an taru kuma an yi gabatarwa, kuma kai da idan ka kaga jama'ar ƙasa da suka taru. Saboda haka taro ya yi, kuma mun gode wa Allah, kuma mun gode wa Kwankwaso da zaɓin da Allah ya mana, kuma za mu bi wannan zaɓi cikin yadda Allah.
To yanzu menene mataki na gaba kenan tunda Kwankwaso ya ja ku kun shiga ADC?
To dama abin da ya bamu umarni yanzu shine kowanne ɗayan mu ya je ya yi rijista. Duk ɗan jam'iyyar NNPP, duk ɗan jihar Kano, duk wanda ya kamata ko Jigawa ko mabiyin Kwankwasiya a Najeriya, kowaye ya je ya shiga jam'iyyar ADC ya yi online rijista. Muna fata mu gama rijistar mu daga nan zuwa ɗan ƙaramin lokaci, mai rezin a rijista ta ADC zuwa nambar da muke gani za ta bada abin da muke nema. So next shine za mu yi, kuma dukkaninmu an bamu umarni mu koma jihohinmu mu je mu kaddamar da irin wannan taro da ya kaddamar, kuma in Allah ya yarda mu ma za mu kaddamar da namu daga nan zuwa gobe zuwa jibi zuwa gata.
Na ji ta bakin wasu daga cikin sabbin 'yan jam'iyyar ta ADC waɗanda suka shaida yadda Kwankwaso ya koma jam'iyyar.
Wannan taro na farin ciki, ai mu muna cikin Allah ya yarda. In Allah ya yarda wannan gwamnati sai ta tafi har abada da gwamnan Kano da can sama, in Allah ya yarda mun gama da su. Da ikon Allah kuma komawa jagora wannan tafiya alkhairi ne.
Muna fatan alkhairi a wannan.
Salamu alaikum, sunana Talat Sarki Rafi. Eh, a wannan komawa kamar yadda kake gani, ai kana ganin yadda mutane suke cikin farin ciki yadda aka koma cikin wannan coalition, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ba mu nasara.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso dai ya shaida wa dandazon magoya bayan nasa cewa lokaci ya yi da za su samar da haɗin gwiwa tsakanin manyan 'yan hamayya don tunkarar ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta, musamman ta fuskar siyasa da shugabanci. Tuni dai gwamnatin Kano ta APC, wadda da a NNPP take tare da Kwankwason, suka yi masa martani game da sauya shekar, inda rahotanni suka ambato mai magana da yawun gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Sanusi Bature Dawakin Tofa, yana cewa yanzu ne Kwankwaso zai ga zazzafar adawa da gaske. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To har yanzu a Najeriya, ƙungiyar Serap mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da gaskiya ta shigar da ƙarar gwamnatin jihar Rivers a gaban kotu domin neman bayanin yadda aka yi da kuɗi har naira biliyan 302 da ake zargin sun yi ɓatan dabo a cikin watanni 6 na farkon shekarar 2025. Wannan ƙalubale ya biyo bayan lokacin da tsohon babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Ibas Ebert mai ritaya ya jagoranci jihar a matsayin kantoma na gwamnatin riƙon ƙwarya, inda ƙungiyar ke buƙatar ganin an yi bayanin yadda aka tafiyar da dukiyar al'ummar jihar don tabbatar da gaskiya da adalci. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
Wannan mataki ya biyo bayan wata ƙara ce da ƙungiyar Serap ɗin ta shigar ƙarƙashin dokar neman bayanan sirri domin tabbatar da gaskiya kan yadda jami'an gwamnati ke taɓa dukiyar al'umma. Ana da zargin tsohon kantoman cewa ya karkatar da kuɗaɗe har naira biliyan 302 ba tare da bin hanyoyin da shari'a ta gindaya ba. Ƙungiyar tana mai cewa talakawa suna da haƙƙin sanin yadda ake amfani da dukiyar da aka tara domin amfanin kowa. Serap ta hannun mataimakin daraktan ta Kolawole Oluwadare tana matsa lamba ne domin ganin an fito da lissafin yadda tsohon kantoman jihar na riƙon ƙwarya a lokacin da aka sanya doka ta ɓaci a jihar, Vice Admiral Ibok Ete Ibas mai ritaya, ya yi amfani da waɗannan maƙudan kuɗaɗe. Wani lamari ya faru ne tsakanin watan Janairu zuwa Yuni shekarar 2025, inda mutane ke kukan cewa ba a ga ayyukan a zo a gani da suka dace da wannan uban kuɗi ba. Na tambayi Malam Yahaya Wunti, wani mai bibiyar al'amuran da ke faruwa a yankin Niger Delta, game da korafin da jama'ar gari ke yi kan zargin salwantar waɗannan kuɗaɗe a lokacin shugabancin kantomar riƙon ƙwaryar.
Wannan abu ba sabon magana ba ne, abu ne da yake ƙasa tun lokacin karewan gwamnatin mulkin shi kantoman jihar kenan da gwamna shugaba Tinubu ya ɗaura a watan Maris na shekaran da ya gabata. So a kawon ƙarshen gwamnatinsa a watan 9, tun a lokacin mutane al'umman jihar Rivers har ma 'yan majalisar jihar suka fara neman cewa lallai lallai gwamnatin nan ta yi almubazaranci da waɗannan kuɗaɗe. Ganin cewa yanzu Serap ta ɗauko maganan, wato abu ne wanda dama yana ƙasa, kuma shi al'umman jihar Rivers suke so su ji tabbas ina waɗannan kuɗaɗe suka shiga, domin an yi watan da ake gani cewan kuɗin ya kamata ce an yi amfani da shi an yi aiki wa jama'a, to amma dai hakan bai yiwu ba.
Wannan kuɗi an imani cewa sun fito daga kason gwamnatin tarayya da harajin cikin gida mallakar jihar. Suna masu cewa an tanade su ne don ayyukan raya ƙasa, amma rashin su ya bar babban gibi a fannin ilimi da lafiya. A Najeriya, zargin badakalar makudan kuɗaɗe a hukumar gwamnati ya zama ruwan dare, inda rahotanni akai-akai ke nuni yadda ake karkatar da kuɗaɗen ayyukan raya ƙasa da tallafin jin daɗin jama'a zuwa aljihun ɗaiɗaikun mutane ta hanyar bayar da kwangiloli na bogi ko rashin lissafi madaidaici. Masana harkokin tattalin arziki na cewa wani lamari ba wai kawai yana dakushe ci gaban tattalin arzikin ƙasa ba ne, yana kuma ƙara jefa miliyoyin al'umma cikin ƙangin talauci da rashin ababen rayuwa, wanda hakan ke sa ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin bil'adama irin su Serap matsa lamba ta hanyar shari'a domin tilastawa shugabannin yin bayanin kan dukiyar da aka ba su amana. Umar Shehu Elleman.